ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة، ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المتقين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
شكرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa mahalarta wannan majalisi na tafsir daga nan masallacin Sheikh Abubakar Gumi Argungu, Argungu Local Government, Kebbi State, Nigeria. ‘Yan uwa masu sauraronmu daga Kebbi Radio, maza da mata musulmai, da media ɗinmu ta duniya da kuma speaker, muna yi muku sallaman musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ne 18 ga watan Safar, hijira shekara 1445, ya yi daidai da 5 kenan a 4 ko? Juma'a ne ɗaya ko? Yau 4 kenan ko? 4 ga watan Satumba, miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara 2023. Dama darasin yau kamata ya yi mu takaita shi ga cikon ayoyin aure da mashakil na auratayya da Allah ya yi magana tun daga wayas alunaka anil mahid. Za a cika ayoyin nan guda 5 insha Allah. In Allah ya sa lokaci ya bar mu tau, in kuma lokaci ma mun gama su yayi, mu dai takaita a kansu. Akwai bukatan mu bi su a hankali saboda hakam ne na aure, hakam ne na shari'i, yana bukatan bi a hankali da kuma kada mu je mu zartar da hukunci abin nan jahalan. Ikira.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم.
To, subhanahu wa ta'ala ya dawo da mu akan basawa masu neman auren mata waɗanda yana da labari cewa abokin shi wane yana aure da wance kuma ya rasu. Kuma shi ya san yana da wata mata wadda ya daɗe yana yi mata haɗiyan miyau. To yau sai ya ji labari ai mijin ma ya rasu. Ire-irensu suna nan cikin gari, shi yasa hikima ta ce ka ɓoye matakka ɓoyo na ƙwarai, don ruba ma baka san abokinka yana sha'awar matan nan taka ba. Shi ne Allah ya subhanahu wa ta'ala ya san halin ɗan adam da ɗabi'ar ɗan adam, sai ya ji muna da wannan aya. Allah ya ce wala junaha alaikum, babu laihi a kanku, ma'ana shari'a ba ta zarge ku ba a kan me ya fi ma arabtun bihi min khitbatin nisa, babu laihi ga dubaru za a kira shi, wasu dubaru da kuka yi. In an ce arattum, abin da kuka gitta, bihi da shi, min khitbatin nisa, na neman auren matan marigayi ko marigaya. Abinda kuka gittan nan ana dai su a tsoratar da kai kada maganan ta fito fili, amma ɗan wani abu wanda ya gitta hakan gana al'adar ɗan adam, ɗan dubaru-dubaru dai hakan gana ka tsakaninka da ita, wanka da kamar jirwayi, ba laifi dai. Allahu akbar, Allah ya taimake mu da yawa. So da yawa sai ya ga ɗabi'unmu da rauninmu da halayyarmu, sai ya ɗan ɗaga mana ƙafa. Sai ya ce fi ma arabtum bihi, abin da kun ka gitta shi a cikin, kuma sai ce khitbatin nisa, shi ma ya zama nema, amma dai ba na wanda an ka hana ba. Shi ne wallahi wannan mata, wallahi duk wanda ya gane ta, wallahi bai ca bai son ta, sai ɗaya ka tayarka. A'a, wance ashe goyo gare ki, bayan kasan tana da goyo. To gashi a sai mishi ruwa, sai ka ba da 50,000. Wallahi ƙarya ta haka. Jariri ya kawa kyautar 50,000.
Ita dai shari'a bata ce ma ga abin da za ka yi ba. Malamai ne mufassirin suka yi ta kawo dubaru, wa zai ga irin ki ya ce bai so. Da dai dukkan abin da za ka yi amfani da shi don wata alkunya wadda za ka ɗan sa ta gane akwai wata magana ciki. Amma dai ke kan wallahi ke kai mace, ba tare da ka hito hili ba. Shi yasa ya ce walakin
أو أكننتم في أنفسكم.
Aw aknantum fi anfusikum. Kin aknantum, kun ka ɓoye kenan cikin zuciyarku, zuciya ta yi wani alkawali amma baki bai faɗa ma kowa ba. Amma a zuciyarka tun tana ta kaba ka lashi takobi, in ta gama ta kaba sai ka te ka aure ta, sai ka neme ta aure. Amma tunda baka gaya ma kowa ba, wannan abin da zuciya ta faɗi babu laihi a kan shi. Shi yasa malamai ke ganin a lokacin da mutum ya tashi niyyar sallah, ko da ya yi karatun nawaitu ada a salati zuhur, ko nawaitu ada a salati maghrib, ko nawaitu ada a salati isha iktida'i bil imam, matuƙar dai labbanai biyu ba su buɗe ba, cikin zuci ne ya yi wannan karatun, to ba a kama shi da laihi. Amma ya bayyana laɓane ce nawaitu ada a salati zuhur, shine bayyana lafazin shine abid'a, don ba a samo shi daga waɗanda ke suka taho da shari'a ba, ko daga Allah Ƙur'an, ko daga manzo sunna, babu. Shine ma'anan ko kuka ɓoye a cikin zukatanku. Magana ga kana nan da gurinta da niyyata, amma kana nan ɓoye da ita a ranka. Saboda alimallahu, Allah ya san, yana sane da annakum satazkuruhunna, Allah ya san za ku dinga tunowa da su. Asalin taskuru mutum ya faɗi abu, amma nan abin da yake nuhi na taskuru, sataskuru hunna, sataskuru na hunna, maganin zuciya ce. Ma'ana zuciyarka kana ta tunaninta, shi yasa an ma'anansa taskuru na hunna, kuna tunani a game da su. Allah ya san da sirrinku, ya san haka kuke. Walakin la tuwa'iduhunna sirra, sai dai kada ku yi musu alƙawali a sirce, wance in ki gama idda, in ki gama takaba, kakki aure kowa, zan zo in aure ki. Kakka yi wannan, kakka kuskura ka yi wannan. Wato abin da za ka lura da shi, ka yi illa uku. Na farko, illa da ka yi ta farko, yana yiwa ka sa mata sha'awan gara da mijinta ma ya mutu don kai tana son ka. Kaga ka samar da wani mummunan abu. Illar da ka kawo ta biyu, damuwar da take ciki na rashin rai, na rashin mijinta, za ka ɗebe mata wannan damuwa. Wannan ka kawo illa. Illar da ka yi na uku, wato ka hana mata jin tsoron Allah ma. Domin ya kamata da take kwana da mijin nan shimfiɗa ɗaya, su yi ni tare su kwana tare, ya kamata yanzu da bai da rai, ya kamata a ce tana cike da baƙin ciki ba farin ciki ba. Yanzu kai kuma farin ciki kasata. Don haka subhanahu wa ta'ala ce la tuwa'iduhunna sirra, kada ka ku kuskura ku yi musu wani alƙawalin in sun gama takaba za ku aure su. Illa an taqulu qawlan ma'arufa. Wanga shine fassarar da muka yi magaggawa a baya.
Sai dai shari'a ta yahe maku ku yi magana ma'arufa, sananniyar magana. Ma'aruf shine duk abin da bai saba ma shari'a ba, ma'aruf ne. Shine ka kauce ma lafazin yi mata alƙawalin za ka aure ta. Amma dai wannan hukunci ya sauka ne akan mata masu takaba, su aka ce kar ka yi ma wannan, amma ya shiga cikin hukuncin matar da an ka yi saki ɗaya ko an ka yi mata saki biyu. Akwai sauran gyaran aure ko? Ita ma kada ka yi wani abu wanda zai sa ta gartsatsa ma ta kashe auren, tunda ta ji akwai wata bishara ma an matsu ta hito, kakka yi wannan. Kenan ba ta kaba kawai ba, duk da aya ta sauka akan mata masu takaba, amma dai tana nufi har da wadda saki ɗaya aka yi mata ko saki biyu, kai ko ma saki uku aka yi mata, kada ka gitta har sai lokacin da shi yasa Allah ya ce hatta ya bulugal kitaba,
تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب.
Hatta ya bulugal kitaba ajala. Da wadda da saki ɗaya tana da saurin igiya biyu, mata aure ta ko mata aure ta. Wadda an kai masaki biyu, mata aure ta, don bata gama idda ba. Wadda an kai masaki uku, don an yi mata saki uku ba tare da an san halin mahaifata ba, tana iya aure yanzu yanzu? Ba ta iya aure yanzu yanzu. Don haka da ita da mai takaba dukkaninsu ba a yadda ba ka kawo wata magana wadda ta shahi magana aure. Wala taz'amu,
ولا تعزم ولا
wala ta'azimu uqdatan nika, kada ku yi wani guri. Azma, menene azma? Shine ɗaukan matakai. Ɗaukan matakai shine ake ce ma azma. Don haka kada, wala taz'amu, kada ku ɗauki himma, ta'azimu ko kada ku ɗauki wani mataki ko wata himma, duk fassara guda ne. Uqdatan nika, akan ƙulla aure da ita, hatta Yablugal kitaba ajala, har sai littahi ya kai ga ajali ne.
يبلغ الكتاب أجله.
Kitab bi ma'ana alhukum, hukunci. Wani irin hukunci? Shine ta gama ta kaba, domin shari'a ta hana ta yin aure sai ta yi wata 4 da nawa? Da kwana 10. Hukuncin daga waye hito? Daga Allah. Shi yasa ya zama kitab, kitab Allahu alaikum, ya zama kenan hukunci na Allah. Idan an yi mata saki ɗaya ko an yi mata saki biyu ko an yi mata saki uku ba ta gama idda ba, waye ya hana ka ka neme ta aure? Allah. Kenan ya zama kitab, kitab Allah, littahi na Allah, ma'ana hukunci na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ƙarshe ce
واعلموا أن الله
wa'alamu, ku sani, wato ya nuna wannan hukunci ya nuna yana da tsauri a wurin Ubangiji. Shi yasa maimakon ya batta haka ɗai, sai sharhi shi Allah da kanshi sai ce wa'alam, wallahi ku sani, ku masu son ku auri matan marigyaya ta hanyar gaggawa da masu son su auri bazaura ta hanyar gaggawa, wa'alamu, ku sani, ku san me?
أن الله يعلم ما في أنفسكم.
Anna Allah, haƙiƙa Allah ya alamu ma fi anfusikum, yana hasane da abin da ke cikin zukatanku. Wato akwai wani mai ƙarfi cikin wannan, akwai tahzir mai tsanani. Fahadharu, ya ce wallahi ku yi taka tsantsa, ma'ana kamar an ce kai hatara, ko kuma da Turanci an ce kamar an ce be careful, shine fahdharu, kai hatara, kar ka kuskura ka gitta, ka shiru abinka. Ƙarshe
واعلموا أن الله
Ya sake maimaita wa'alamu, sai ce wa'alamu, kuma ku sani, domin su sahabbai in an ka karanta musu wannan aya, wani daga cikinsu ya tuna ya taɓa yin haka nan, jin ya kai kamar ya halaka saboda tsagorin imani. Sai Allah ya ce musu wa'alamu anna Allah gafurur rahim. Babu gafurun ko?
Ghafurun halim.
To bar halim. Wa'alamu anna Allah gafurun. Don haka zai musu wannan magana, ya ce ku sani anna Allah gafurun, Ubangiji mai gafara ne. Don me? Don ya sanya zukatan sahabin nan da ka ganin ya halaka, tun da ya taɓa, yanzu aya ta sauka ya tuba, ai an yahe ko. Sai ya dawo kuma sai ya cika aya, sai ya ce halim, Ubangiji mai hankuri ne. Shi yasa a Raddul Adhanin kun bi sharhi ne, malam ya ce lalle babu shakka Ubangiji mai hankuri ne, don ya kamata ga wanga tsari, in mace na cikin takaba ka zo ka neme ta aure, kamata a yi maka hukunci wannan lokaci, ko Allah da kai ne maka wulakanci. Amma hankurin Allah sai jiddan maka aya ya ce ka bari, ya ce ka bari dai, bai ɗaukan maka mataki ba na emergency. Sai Sheikh Abubakar Gumi ya ce amma fa a lura, zaman Ubangiji mai hankuri halim, kar ka rudu da cewa shi halim ne don haka bari kawai in yi, ai Allah mai hankuri na. Ka san haka na Hausawa mu suke, ka Allah na da hankuri, wai saboda bai yi gaggawa ɗaukan mataki. Raddul Azhan ya ce to kada ka ɗauka hankurin nan nashi ya nuna kamar bai yin komi, wallahi yana yi. Kuma kar ka ga an daɗe, an daɗe, an daɗe, ka yi saɓon Allah, in ɓangaren aure ne ka keta alhorma aure, in ɓangaren wasu abubuwa ne ka yi ɓanna, amma ga kanan katakau lahiya lau. Sheik ya ce wallahi wannan halim ɗin bai hana ya ƙyale ka komi ta daɗe, ko da ka ga abin awa an manta, ce wallahi zai iya kamo ka a kai ne daga baya. Ai azaba Allah ba a cewa ai an daɗe ba dai ba a yahe ba, a ai akwai matsala. A kama ka da sauri ko ka a kama ka da sauri, in dai bai yahe ba, wallahi kana cikin haɗari. To Allah ya sauke. Na biyu,
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
To yanzu kuma ku diba ga wani aure kuma za a yi mana magana akan wani aure da ake ce ma nikahu tafawid. Da Hausa me za a cewa auren sakakken aure ko wanda bai a yanka mai sadaki ba, mai wani Hausa za a yi mai? An taho ɗaya ka samu mata aure, an yadda an baka, an zo ɗaurin aure, wali bai tambayi sadaki ba, wakilinka ko kai ba a yi maganin sadaki ba. An ka zo ɗaya masallaci an ka ce nawa sadaki, an ce a dai ɗaura ɗai za a yi maganar sadaki, amma a dai ɗaura ɗai.
Auren bashi
A me an bashi ciki?
Sadaki ba biya ba.
Ba a ma yanka sadakin ba. Yana da kyau ku lura da wannan, shine tafwid. Ko ma magana ta ma ba a yi ba, amma kuma kai a cikin zuciyarka ka tabbatar da akwai biyan sadaki kanka. Amma masu sharhi suka ce in a zuciyarka Babu niyyar magana biyan sadaki ciki, to zina ne. Ya yi daidai da ka ɗauki bashi amma ba da niyyar ka biya ba, to sata ce. Saboda haka wala junaha alaikum, babu zunubi kanku, shine juna ithm, babu laihi kanku.
إن طلقتم
In talaqtumun nisaa, in shartiyya, in kuka saki mata, kun sake su alhali ma lam tamassuhunna, wanga shi a sharaɗin da ke cikin aya.
ما لم تمسوا
Kun matan nan da kun kai wa nikahu tafwid, ba ku riga kun jima'i da su ba, amma ku sani su malamai na fiƙihu ba sa barin magana haka sai sun ce wani abu. Don haka mazahib suka kawo kowa fahimta ta yi. In dai har an ɗaura aure amma ka shiga ɗakin amarya kuma har an ruhe da ƙofa, to ka jima'i da ita. In ko hailata kai, in ko marin kaɗai ta ka buɗe ka hito. Don ƙasar shari'a ba ta bi ta ce to kaiwa ne da kun ka keɓe ba a yi komi ba, ina ruwanka, mata ta an ɗaura aure. Ko kuma Imamu Shaukani ya zo da hikaya abin da daga cikin sahabai ke gani, in dai ma ka sumbance ta ma, ko wanda ya ce ko sumbunta ta kai kenan, ko ba a ruhe ɗaki ba ka ɗan sumbance ta, shikenan ta tabbata. To wanga ko guda ba a yi ba. Shi yasa ya ce malanta masuhunna ko?
تفرضوا لهن فريضة.
Akwai dai malanta masuhunna shine farko, ba ku yi jima'i da su ba, sannan ba ku yi dukkan wani abu mai kama da jima'i ba. Kuma gashi rashin sa'a ko sa'a za a ce wa qad faradtum lahunna farida.
أو تفرضوا لهن
Aw tafridu lahunna farida.
فريضة.
Ko kuma ai ba kuma yanka musu sadaki ba, ba ku ba su sadaki ba, ko haɗin sadakin ma ba a yi ba, ko kuma a'a an haɗi sadaki amma ba a yi jima'i ba, ko ma ko yanka ma sadakin ma dai ba a yi ba. To Allah an yo ya za a yi tun da auren ga ya lalace cikin wanga hali? Fa nisfu
ومتعوهن.
Wa matti'uhunna, ba su ci sadaki ba, mi sun ka ci? Kyauta ta ban kwana. Fa matti'uhunna, ku je ku yo wani dan purchase ko ya akwati uku ku cika da kaya da ‘yan kuɗaɗe, shine mata. Fa matti'uhunna, ku ɗan jiyar da su daɗi, kada kuma ya zamana kun rabu da juna salon alun. Kai a matsayi ka namiji, ya ƙoƙari ka je kasuwa ka yo sayayya ka bata. Alal musi'i qadru, mai arziki cikin ku gwargwadon arzikin shi. Ma'ana ka yo ka sau kayan da ɗan yawa yawa idan kai mai ƙarhi ne. Wa alal muqtiru qadru, haka wanda a cikin kunci, muqtir shine wanda a talaka yana cikin ɗan kuncin rayuwa, shi ma ba a yahe mai ba, yayi mai qadru, shi ma yayo ɗan abin da zai yi, ko da kaza uku daina hibata. Ha, ai ma an samu an yi ka tashi ko, don haka ko da buhu uku dai ka bata, ka shiga ka ɗebi buhu uku ka bata, ka ce wance ki hankuri, wallahi ba ni da kuɗi, amma dai ga wannan duk yana cikin famatti ohunna. Wato saboda Bari ku gani, shi namiji son aka yi mace ya gwada mata wallahi ya hita ta ko'ina. Shi yasa har lokacin da Malikiya ta ce in ta hana ka ƙahwahunta, ka hana ta abinci, ba ka yi laihi ba. Sai wani ɗan Ashabu ya ce shi dai yana ganin ko ta hana maka ƙahwahunta, kai ba ta abinci kuma ka yi ta batunta, don ka gwada mata kai namiji kake, ta gane wallahi ba kama damu ba. In ya so waccan da ka bata ka baka ƙawahunta, ran nan ka sa da ko da ayi ta kekewa, kana kama ma Yahuza Bauchi ana kashe kira'a. Ai haka nan aka wa mace, ta hi kowa bakin ciki da wannan duniya. Yanzu kana jin daga gidansu an tawo kai kowa ne, an ha gano cewa ran da kwananta ran kwan. Tun da nake sauraron malamai ban taɓa ganin mai wayon wa'azi irin Sheikh Abbas Jega ba. Ya ce wa umma ta ka ta yi malahi inda Allah ya ce wadribuhunna, in ka samu bulala ka kun ka shiga ɗaki ka ruhe, in za ka bugunta yi mata bulala amma ta baya, ta wajen bayan ta duka bulale ta su yi bodallai su yi su bulbul. In ta yi tashi ta ta gida, an ka ce ka ba ta kashi, taho ka ce to a gwada min ina na ni buge ta. Kai, ran da na yi dariya. Wallahi ba ta gwadi. Tin baba tun da ta ce na buge ta, ni har ka karya aban su ta gwadi ina na ni buge ta. Wallahi haɓo da ya to a kawo mu gani, kuma gaban mutane a gaɓo dallan ko. Mata'an bil ma'aruf, ɗan jin daɗi ne da kai namiji za ka yi amfani da shi duk da baka amfana da komi gare ta ba, aurenku ya ƙare, duk da haka ka dai ɗan yi mata kyauta. Yanzu ba maganar sadaki ake yi ba, saboda haka ba maganar sadaki, magana dai ce kawai an rabu shi kenan, a ɗaya mata ya kyauta kalas. Na Wa alal muhsinu, haqqan alal muhsinu.
على المحسن.
Wannan to kun ga wani abu sai malamai suka ce wannan haƙƙan ba wanda aka saba gani na ba, haƙƙan ne istihbaban. Don kasan idan ƙur'ani ya ce haƙƙan, kenan yana nufin kamar umarni ne na tabban, kamar dole ga dukkan mai kyautatawa ya yi haka nan. Amma kuma in kun dibi hukuncin nan mustahabbi ne.
نعم.
Mustahabbi ne, amma in kai haka zai ja ma daraja. Wallahi ko mace ka sake kunkar auren ka ya kare kai da ita, kai yi mata goma na arziki tattahe da shi gida, firijin ɗin da ka sai mata ka ce to ai ta da firijin tun da ke ni sai ma, wallahi ka gama da ita. Don za ta je da firijin ɗin nan gida ta ɗora kasuwanci da shi. Bari ganin awa tana mace, wallahi ba ta mantuwa. Idan da duk aboki ta ta ko to ba shi ta wancan har da firijin a gare ki, sai wata ce tsohon mijinta ya sai mata. Kaga dai har yanzu kana nan dai. Ya haka an shi. Ka namiji bai jin kunya wallahi. Na.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح.
وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
Ya sake kawo wani hukunci kuma mai wata huska daban, don wanga kan sadaki har ya shiga hannu. Shi na ce wala junaha alaikum, babu laihi kanku.
وإن طلقتم
Na'am, wa in talaqtumuhunna, in ko kun sake su, min qabli an tamassuhunna, kahin ku shahe su,
قبل أن تمسوا وقد فرضتم لهن
wa qad faradtum lahunna farida, alhali nan kan an riga an yanka sadaki, kuma watakila ma ana iya ganin zahirin aya nuna kun biya sadaki ma kenan ko, tunda an ce faradtum lahunna farida, farida huna as-sadaq, kenan yana yiwa ma hakun biya. To ya za a yi?
فنصف ما فرضتم.
Fanisfu ma farattum, yanzu kun ku maza kun ci rabi na sadaki, ma farattum, abin da kun ka biya, kun ci rabi, illa Illa an ya afun.
أن يعفون.
Dawota ta ce da sai in fassara ma farattunna, amma tun da su maza ne suke biyan sadaki, ko ba haka ba? To don haka dole mu juya kansu. Fanismu ma farattun, ku ba da rabin sadakin abin da kuka biya, illa an ya afuna, sai in sun yahe. Kar ku manta damiri, kar ku damu da damiri, don ana magana ne akan musulmin duniya gaba ɗaya. Rubama za a yi magana akan damirin mutakallim, ana kuma magana da duniya gaba ɗaya, a zo da ta'u mutakallim. Fa nisfu ma farattum illa an ya afuna, sai dai in mazaje sun yahe.
أو يعفو الذي
Ba an ce a ba su rabin, a mayar musu da rabin sadaki ba? To ai namiji na iya ce a'a, kada a mayar, na yi me, na yahe. Aw ya afu alladhi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda hannu na yi ƙulla aure yake. Masu shari ku duba wurin, na kamar zai min barazana, domin ai allazi biyadihi uqdatun nikah ai namiji ne, kuma can wawul jama'a ce ko, illa an ya afuna, ko ba haka ya ce ba? Eh, to kaga in yana nufin ya afuna wawul jama'a kenan, yana nufin waliyan aure gaba ɗaya. Don haka ba dole sai ya zo mana da damirin mata ba a cikin aya. Ban san ko kun fahimci wannan ba. Kenan idan ɓangaren a mata suka ce a su tun da dai zaman gabe yi ba, amarya ta ce da Allah ku kai mai sadaki ne gaba ɗaya, na yahe mishi. Wannan shine ya kamata mu lura, ya fito yanzu ko? Yawwa, don bai yiwa duka ɓangare biyu ya zama guda. Aw ya afuwa alladhi bi yadihi uqdatun nikah, shine qala ba'dul ulama suka ce azwaj, mazaje, don su ke gare su haƙƙin ƙulla aure yake. Don haka in suka ce su sun yahe, kenan sai a bar mawa, a bar ma mata ko in kuma matar ta ce ta yahe, sai a kai mai duka abi ne gaba ɗaya. Kenan in dai ba yahewa an kai ba, rabi, in ba rabin kowanne ya yahe ba, to Allah ya ce a ba kowa rabi rabi. Misa wa ya fahimci me dalili? Don ba a ratsa ruwa ko ba a sha ba dai ana jin sanyinsu.
Don haka kuɗi sun shiga hannu, wanda sun ka shiga hannu ne a ce bai lasa komi. Wannan aya ta nuna in mutum ya ba da 100,000 ya ce a kawo ma wanda ya kawo kuɗin nan, to Allah kaɗan ba shi ya lasa, kaɗan ba shi wani abu. Ko ba mu muna ya samu haka matsayin fiqihu ha. To wani kai ko gashi ɗan 10,000 kai na kabu kabu. Amma shi kenan mutum ya ba da 500,000 a kawo ma, sai ka ce ɗaya za ka yi mai addu'a. Ya ba ka ma mutane wannan.
Wasu malamai wai addu'a haka so ko kuma a baka tukuici.
Ne addu'a haka so ko a baka tukuici. Allah ni nan ce bayan tukuici addu'a ba sai ni ma yi ma kaina ba. Wannan aya tana iya zama cikin malaman da ke ta'ammuli da kuɗaɗen masallatai yau da gobe da 'yan kwamiti. A daina kawo mu masallaci kamar yadda aka kawo mu masallacin ga malam zamanin Malam Bello Bayawa, Allah ya gafarta mai. Aka kawo zunzurutun kuɗi ko dai miliyan 20 har zuwa dai sama in ban manta ba. Haka kawai su wadata kan giwa aka zo aka yi ta rubutowa. Dai ana ansa kuɗi, ana a yi ɗakin nan a ansa kuɗi a koma su Abdulsalam MSS a fashe wanga a buɗe masallaci. Ni ai ya sani na har kuɗin nan suka ƙare, wai kuma in lokacin ci abinci yayi, wai kowa hita gida na ya ciwo abinci, jicin amana da Allah. A ce miliyan 30 su ƙare. Su waɗanda ka kujiba kujiban kashe ma a masallaci miliyan 30 ba ku ware musu ko da miliyan 2 ba. Amilina alaiha. Saboda eh? Wane? Ba su taɓuwa? Me yasa ba su taɓuwa? Ba a karanta addini ba kenan. Abinda musulunci ya hana ka aiki mutum ya tayya an so maka zakka, ko ya je ya an so ma saƙon kuɗi wani wuri wurin babban mutum. Ka je amso mai saƙon kuɗi ko zakka ko kyautar kuɗi ya aike ka ka amso, ko da wannan babban mutum ya baka wani abu baka taɓawa, kawo mai za ka yi. Eh? Hatta wa'anda ya baka da inda bai aike ka ba kana samo su. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika an so zakka, an je an hidda zakka an bashi, sai aka ware wasu dabbobi kuma da abubuwa aka ce wanga naka na, wanga ka kai ma Rasulu alaihi salatu wassalam. Kuma ya taho da wannan sako ya hwaɗi. Annabi ya hau minbari ya ce, wai yaya na zamu aiki mutum ya an so zakka, in ya an so ya to ya ce mana wanga na baitul mali na, wanga na shi na, don mi ɗayan ku bai zauna ɗakin uba ne ba? Ya gani yana samu. Shin wannan da annabi ya aika da Allah ga tunaninku ko ga hankali ba ɗauki nauyin ta ya ta ba? To, saboda ka duk wani abu na ƙungiya wanda aka taru aka ɗauki nauyinka a kai ne, aka yi ma transportation, aka yi ma kuɗin hotel da kuɗin abinci, aka ce ka je ka anso ka kawo, to ko kyauta an ka baka ta bayan fage, in dai wanda an ka aike ka wuri ne na, to in ka dawo ka ce ga su, ga su nan, kuma ka yi shirunka, kada ka ce amma wanga Eh? Amma to in ba a baka komi ba ha, aikin kaɗai an ka yi, ba a ba ha komi ba. Malin Suleiman Bawa, wallahi masallacinmu yana ruwa, don Allah ka je ka nemo mana taimako.
Wurin wa ba haɗi ba. In ka je ka nemi taimako, Malam Suleiman, ware wani abu ka sai tantakwashi. Duk waɗannan abubuwa ba yana nuhi wai in ana addini shikenan masu kujuba kujuban addini shikenan ba su da halaccin a amfanar da su da komai. Shi yasa hukumar Saudiya, wallahi ko gate ɗaya kake buɗewa na masallaci da makoli, wallahi sai ta biya ka. Balle ka zama liman, balle ka zama ladan. Shi yasa an kunka ta wurin wa'azi, ku nemi malamin da za ku aza wa'azi ku rasa. To ku ƙirƙiro yadda in kunka ta wurin wa'azi, ko wani malami na da 5,000 ɗai na kabu kabu, ko gani in ba sai kun zube malamai ba. Kuma ba ka da ikon ka ce ba don Allah suka yi ba, don aiki ne na Allah na yau da gobe. Aikin yau da gobe kuma sai wa? Sai Allah. In ka ce to aihi don Allah, in ka ce shi don Allah, ai shi Allah bai ɗora mai nauyin shi biya mashin shi tahi ba. Abin da ya ɗora mai nauyi shi ba da ilimin da Allah ya ba shi, ko ce mai shi biya mashin ya tahi. Ku jama'ar da aka kuka kafa ƙungiya ‘ya'yanta, ku ke da haƙe ku biya mai mashin. Yana da kyau ku lura da waɗannan abubuwa. Ku diba fa, sadaki ne an biya, an yanka sadaki. Amma shari'a yanzu aure ya lalace, ba amarya ba a kwana da ita ba, ba ta tare ba ma, ba a ma dai komi da ita ba, aure nan ya ƙare. Allah ya ce to duk da haka kuɗin nan tun da dukiya ce ta sadaki, to a yi divide by two. Ango rabi, in 100,000 na, ango 50,000, amarya 50,000. Shi angon da ya biya sadaki amma ya mai da 50,000. Allah ya ce sai dai in an yahe, ma'ana mata suka ce sun yahe, shi kenan ya dawo da nawa kenan gaba ɗaya? Da 100,000 shi gaba ɗaya. Ko kuma wanda haƙƙin ƙulla aure yake hannu nai ɓangaren maza ya ce ya yahe, shi kenan.
Ta samu dukiya.
To akwai hukunci guda wanda ba cikin aya za a same shi ba, shine hukum mahzur. Wane ne mahzur a babin aure a malaman fiqihu? Shine wanda ya wakilci wawa ko wawanya, shi ba a yahewa. Ban san ko kun fahimci wawa ba. Akwai garin ga in kana son ka gane wawa, akwai wani wanda yake zuwa gidana. Tora ya yi aure, yana cikin wawaye, halitta shi wawa na. Ko da ya to sai iske kwarto bisa mata ta cikin ɗaki. Sai ya hasala, to kai kowa ne? Sai ɗaya kwarton ga ɗaya tashi, ko wando bai sa bai ɗaɗa mai mari. Ya ce wayo wallahi ban komawa. Ba wawa na ba mina na. To sheƙa hita, yau ko sheƙa da gudu. Shi na da ni ji labari ya tauri na ya gaisa ni ƙyale shi. Malam Giro, don Allah ka yahe mi ni ma halan ni ce ga abin da an kaudi. To kai Malam Giro da shi bani kashi wa. Da Allah jama'a bai zama wawa ba. Kuma iyaka gaskiya ta kenan. To iri ne in ka wakilce shi ga aure ko ka wakilci mace ga aure, ba ta kawai rabi, ba magana yahewa.
Ma'azurin kenan.
Hmm?
Shine ma'azurin kenan.
Eh, shi ne ma'azuri. Ba magana a yahe, shi kan a bashi don mi? Don kakka yahe madadi ne.
To ya ce bai yadda ba.
Tunda bai iya cewa bai yadda ba ko kuma bai da hankalin da yake ta ai to in an yi haka ai an yi daidai, shi wawa na ai. Shikenan.
Wa anta afu aqrabu
Wa an ta'afu, amma ku yahe ya musulmi, Aqrabu littaqwa, shine mafi kusantuwa ga tsoron Allah, yahi kamala ga mutumin da ke jin tsoron Allah.
aqrabu littaqwa. Wala
To.
To abin tambaya nan, wane ne aka son ya yahewa? Shine abin da ƙarshen aya za ta faɗi. Wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta da fifikon da Allah ya sa tsakaninku. Kun san wani lokaci an kai aure, namiji ya hi mace ƙarhi ko? To shi ya kamata shi yahe. Wani lokaci macen ta hi namiji ƙarhi na arziki ko? To ita ya kamata ci a da Allah kuma ya mishi, sai a ta yahe. Gwargwadon da yadda Allah ya ga dama ya fifita wani, na'am, ya fifita wani akan wani, duk wanda an kai dai wani ya dai hi kaɗan abin hannu dai koko. To wanda ya hi ɗan abin hannu shi ko, da Allah zan kaɗan yahe ma ɗan wani abu ƙarami ga wanda bai da ƙarhi. Ina jin ƙarshen ayoyin kenan.
الله بما تعملون بصير.
Inna Allaha bima ta'maluna basir. Allah haƙiƙa ga abin da kuke aikatawa mai gani ne. Shine ƙarshen ayoyin. Amma bari in yi muku tambaya. Kawo aya ta gaba.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Ba fassara ta za mu yi ba, alarama. Ni ma gaskiya sai daga bayan gani fahimci abin da Raddu ka nuhi. Sai Raddu ya ce abin da yasa aka kawo aya ga kusa ga ruhe ayoyin ga, ya ce saboda aure tattare hike da matsaloli da mushakil, babu abin da don haka in ka tsaya ka kula da rikita-rikitan aure, wallahi maka hankali ba har da jam'in sallah kana samu. Kuna nan kuna bala'i kai da matar ga, in baka hankali ba ko da ka gama an gama sallah. Shi yasa mala ya ce shi yasa aka shigo da aka yi ta'aqibin hafizu ala salawati. Don ka san in mutum na hoke sallah, Allah na yaye mai dukkan bakin cikin duniya. Amma mu ba fassaran ta sai wani sati insha Allah. Allahu a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Da malam da alaran duka muna roƙo Allah maɗaukakin sarki ya kai wannan karatu a mizanin ladar tashin kiyama. A kayan tambaya akwai Honorable Imani yana nan ya zo, yana neman addu'a, shi ma a taya shi addu'a, Allah ya saka mai da alkhairi da kwasfina. Sannan bayan haka mai tambaya ya ce, ga malam, kamfani ne ya nemi in bashi kuɗi don ya sa cikin aikin shi na kamfani, amma duk wata ga abin zai ware ya bani akan kuɗin da na bashin, ya halatta in basuwa koko dai akwai riba ciki dai ban sani ba.
Na farko muna ma Allah godiya, ba yau ne rana ta farko da Honorable Iman ya zo wannan tafsir ba. Yana ɗaya daga cikin kansulolinmu waɗanda suke kulawa da addini da kuma masu addini. Muna roƙon Allah ya kula da shi da kansa, Allah ya mishi albarka. Haraka sharika, an ce kamfani da Larabci ana nufin sharika ko? Ai shi an ma'ana sharika. Wanga ya ba da kuɗin shi ga abin da za a dinga bashi, wanga ya ba da kuɗin shi ga abin da za a bashi. In dai ba ɓoye mana wani abu aka yi ba cikin wannan fatawa, zahirinta dai halal na. In ba ɓoye wani abu aka yi ba na shubuha, zahirinta halal na. Dama shi ake ce ma sharika. Sharika na cikin Suratul Kahfi ko? Wa amma safinatu ko? Fakanat limasakin ya'maluna fil bahari limasakin. Sharika ne kenan, miskine ne aka tara 'yan kuɗaɗensu aka sai musu jirgi don a dinga yi musu hito, ana ɗan sama musu abinci. Don haka shari'a ta yadda ku haɗa kuɗi ku yi wani abu na kamfani, ko wanku a dinga ba shi riba gwargwadon ribar da kamfani ya samu. Percentage, uwar kuɗi kuma ai tana nan ko? Wannan la ba'asa an dalik.
Akramakallah, akwai wanda ka cewa ka ba da miliyan 1, ko wani wata za a baka 100,000,
Ka ba da miliyan 1.
Misali, ko wata za a baka 100,000 ba tare da la'akari da kamfanin ya yi aiki ba, bai ci ba, kawai an yanke maka irin wannan ne.
A in dai kamfani ya yadda ya ce kowane wata ka ba za a baka 100,000, ba a kaddarawa a ce ya yi aiki ko bai yi aiki ba. Domin ga ka'idar kamfani, kai Alaramma, in ya lalace duk mai shaya kira ne za a yi a ce mai ga shaya te. Eh? Kuma tana cin riba, tana ai shaya na yi sama ko kuma tana yi ƙasa. Kuma ya an ce za a baka 100,000, in shaya ta hwade ana baka 100,000? Ba a baka 100,000.
In magana a
Asalin sharika haka take. Shi sani ce in dai ba an ɓoye mana wani abu ba, domin akwai masu yin kasuwanci nan cikin gari su baka nafen ko su baka mashin ko su ce duk sati ga abin da za ka kawowa, ba tare da la'akari da an samu kuɗin ko ba a samu ba, an yi rashin la'aka, ga riba na shiga. Amma shi sharika za a bar shi ga zahirin shi, amma in ya zamana abin nan ba su tahiya kan in suna tahiya kan ka'idodin sharika, wannan shine ka'idar sharika, sai dai in sun sa yaudara ciki. To Allah rama kun himu dai sani harkar.
Tambaya ta anan, matar da aka yi ma wannan sakin ba kwanta da ita ba ka sake, tana da idda? Sha ban ji an mutu ba.
Ya kamata a ce mun fita cikin wannan sura ko?
Wannan nukutar.
Eh, cikin wagga Suratul Baqara ya kamata mu hita, sai mu taho da ko da yake tana can baya, ko ba an ce malanta masuhunna ba, Suratul Ahzab ko? Yawwa, kawo ayan Suratul Ahzab.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Eh, wannan ya kamata a ce ta shigo mai su sharhi ma ai sun kotin da ita. Ina jin ko Fathul Qadir ne, la'alla mantuwa ne. In an saki mace ba a yi komi da ita ba na jima'i, abin nan shikenan. Menene malanta masuhunna? In dai ba ku kwanta da su ba ko kuka yi jima'i da su, to ba wani idda. In dai babin idda ne, ba wani idda wanda za a ce a tsaya ta yi idda tunda ba a kwanta da ita ba. Amma shi ma hukuncin ya shahi wancan na ɗazu, in dai an rufe ɗaki da ita ko an ɗan rungume ta, duk dai za a ƙaddara. Amma in ko guda ba a yi ba, bayyane take cewa an ɗaura aure ɗaya na, an biya sadaki, an yi siga, an yi komi, shari'a ta yadda, shi kenan, ba sai ta idda ba. Ina tsaton mun yi wannan a baya wanda muka kawo ga magana wata aya, mun karanta wannan aya. Amma wannan tunatarwa ne. Akwai abu ɗaya da muka manta ko, shine ita mai takaba in tana da ciki ta aihu, ko bai kamata a kawo shi ba? In tana da ciki ta aihu, don ayoyin da mun ka sani ai ayoyi ne waɗanda suka zo da cewa in tana idda ko sai ta aihu ta ƙara idda, ko ba shi mun ka sani ba? To in tana cikin takaba kuma ha ta aihu, an yahe mata watannin takaba, ko mun kawo shi? Wannan yana cikin hukunci mai bakon hukunci cikin littattafai wanda bai kamata a ce mun manta da shi ba. Don haka tunda mun yi magana takaba, to ita ma mai takaba in tana da ciki, in gobe ta aihu shi kenan. Wada ka saki mace da la'asar ta haihu da magariba, ba ta ƙara idda ba? To haka nan kuma in ka rasu da la'asar, ka bar mata da ciki ta aihu bayan magariba, shi kenan, gado ɗaya za ta jira ta ta ba wahala wata 4 da nawa. To dama karatun da mun kai shekaran jiya ba mun ce wata 4 da na kwana 10 hikima ta nami don a tabbatar da babu komi mahaifa, ko ba mun haɗu haka ba?
To yanzu ta haihu, akwai wani abu mahaihuwa tun da ta haihu? Sai kenan ta tahiyar ta kawai, babu ruwanta da waiwai ta Allah ta biɗi sabon miji kawai.
Idan cikin ƙarami na kuma?
In cikin ƙarami na, in ciki ƙarami na, ba magana wata 4 ba kuma da kwana 10. Allah ramma ba a san keta cikin al'amari. Yi mana addu'a.
صلوا على.